Ya kamata dai ka hanzarta, kaga lokaci na ƙurewa, kar ka yi latti.
Ihsan, ƙirjin nan ya dame ni da ciwo. Tun jiya da mana ne iske sa wani aiki domin su bar ni huta. Kuma sun amince.
Me yasa baka faɗa min ba tuntuni? Sai da abin ya fara damun ka sosai. Idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗa? Ko kana da wacce tafi ni ne? Ko kana da wanda zai iya kulawa da rayuwarka ne sama da ni?
Ihsan, ina gudun jefa ki cikin damuwa. Matsala ta ne. Amma abin da nake so da ke shi ne don Allah ki haƙuri ki yafe min. Ina so ki nuna min cewa kin yafe min da Allah ko da murmushi ki yi. To ki haƙuri mai kyau.
Na yi.
Ki yafe min da ke. Thank you, my dear.
Me ya faru?
Wajen ki bani kan wannan.
A'a, ka bari, wannan ai aikin mata ne.
Dan Allah ki bari. Hakuri ne.
Na ƙyale.
Ba sai kuma yanzu ina miji kuma da kika wahala aka soya.
To ai na bar maka ai.
Zai ga wani
Yayi.
Alhaji. Alhaji Mai Dala.
Barka zuwa. Alhaji ba wasa.
A'a.
Ya na ganka haka?
Ai ni dama na san daidai wannan lokacin kana gona.
A kware kware kware.
Alhaji Mai Dala, na zo ne in daɗa miƙa godiyata da irin harkokin da muke. Gaskiya ina jin daɗi. Riba kan riba. Musamman wannan business da muka yi na ƙarshe. Na samu sama da miliyan 100. Sai dai in ce na gode, Allah ya bar zumunci.
A wannan ai kaɗan kenan ka samu. Ni in dai za ka yi business da ni, to abin da nake so gaskiya.
Gaskiya ne.
Yes, trustworthy. Ina son gaskiya. In dai za ka yi gaskiya kamar inda muke harkokin nan, to za ka samu miliyan 500 ma wata rana.
Alhaji Mai Dala, insha Allahu zan kasance mai gaskiya da riƙon amana a tattare da kai.
To ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode, na gode.
Huta lafiya.
Yawa.
Yawa.
Madalla.
Shikenan.
Yawa.
Allah ya jima.
Idan na miki laifi, ki gaya min, zan nemi gafara. Domin ni ke a wajena mata ce, ba wai baiwa ba.
A iya sani na da kai yaya baka taɓa min laifi ba. Kuma ko da ka min sai dai a cikin rashin sani. Na yafe maka har da laifukan da baka yi min ba ma da kuma wanda za ka yi nan gaba. Ni ce dai na maka laifi.
Kamar ya? Ban fahimce ki ba.
Tsawon shekara 3 kenan da aurenmu. Kuma na san kana buƙatar ɗa, amma ban taɓa yin ɓari ba balle haihuwa.
Ihsan, ba laifin ki ba. Lokaci ne bai da Allah ya ƙaddara miki lokacin da zaki haihu zaki haihu. Haihuwa da mutuwa da aure lokaci gare su da yayi babu wani ƙari. Saboda ba a hannun mutum suke ba, a hannun Allah suke. Ki samu miki sauƙi. Zan miki wani labari mai daɗi. Tashi mu je.
Ya Mustapha, ya na ganka haka, me ke damunka?
Ba zan iya ci gaba da aikin soja ba saboda ciwon zuciya na.
Ya Mustapha, komai muƙaddari ne daga Allah. Kar ka kasa cin jarabawan da Allah ya ɗora maka. In Allah ya yarda lokaci yayi komai zai warware.
Son ka zama mai haƙuri, gaskiya da juriya, riƙon amana.
To Umma.
Ka riƙe matanka Yasa da kyau, domin idan na barka za ta ci gaba da taimakonka a rayuwa, domin tana son ka kuma tana da tsoron Allah.
Umma, ki daina furta wannan kalaman daga baki. Insha Allah Allah zai baki lafiya.
Mustapha kenan. Ina so ka ci gaba min da addu'a domin wannan jikin nawa ba na tashi ba ne.
Bruno. Yes. Okay. It's a deal. Hello? Inspector Bashir. Yanzu da muka gama deal ɗin. Ya kama hanyar shi zuwa Kaduna. Saboda haka, 30% ɗinka yana nan a cikin jakarka. Yanzu zan maka text ɗin number motan. Fentin motan kuma maroon color ne, PJ 46. Yawa, thank you, Inspector. Thank you very much.
Ina sauraron ka. Na gode, Alhaji.
Ku tafi direba.
Ga abin da ke ciki.
You are under arrest.
Inspector, ni abin da nake so ka fahimta, kuɗi ba matsala ba ne a wajena. Daga naira 1 zuwa miliyan 1 kana buƙata zan baka.
Naira miliyan 1?
Ƙwarai da gaske.
Ni kuɗi matsala ta ce. Saboda a dalilin kuɗin ne ya sa na shiga aikin ɗan sanda, kuma nake neman kuɗin ido buɗe ba ido rufe ba. Kuma akan kuɗi zan iya komai akan mutum.
Shi yasa ce zan baka kuɗi yayi. In ka raina miliyan 1 ne zan ƙara maka.
Komai zan iya aikata, ba na raina ba ne. Amma ba zan karɓa ba.
Ba za ka karɓa ba? Kana nufin aiki za ka yi kawai da kake so? Amma dai ya kamata ka fahimce ni mu daidaita da wannan al'amari.
Zan fahimce ka, amma ba a nan za mu daidaita ba, sai mun je police station. Arrest him.
Kai za ka
Officer, come arrest him.
Ka tsaya.
Ku sa shi a mota.
Yaro kenan. Ban kaza bai san wuta ba sai ya taka.
To ni babban abin da ya fi bani mamaki ya ɗaure min kai game da shi wannan yaron. Wai ya kalli tsabar idona. Ya kalli tsabar idona ya ce wai ni zai ba wa kuɗi, kuɗin ma wai naira miliyan 1. To yi mai da su.
Ah, Inspector. Abin bai cika ba ko sun fara amfani da shi ne?
Na? Ah, no, eh to. Eh, ina kyautata zaton haka because da muka je arresting ɗinsu mun same su suna cikin, I think sun yi amfani da shi. Wace?
Kai, na gode fa. Thank you. Please take it. Shi har yanzu duniya akwai mutanen kirki.
To amma ya zame mana wajibi mu yi amfani da PRC na area da wannan al'amari ya faru domin gaggauta gano shi wannan mutum da yake bin Inspector Bashir. Amma abin tambaya nan, da wani dalili yake bin shi, me yasa?
Inspector Bashir, ya kamata a ce kana da bindiga a wannan moment ɗin. How come you are very relaxed? Shi wanda yake bin ka, ya aka yi ma ya gane cewa baka da bindiga? That's a laxity point. You ought to have been smarter.
Sir, ni to me sai na ganin kamar shi wannan mutum is not an ordinary civilian. Ni a tunanina ma sai ina ganin kamar postman ne ya disguising kanshi yake nema ya cutar da ni. But I'm sorry sir, maganar bindiga kuma na batta ne a cikin mota sai na fita. Matsalar da aka samu kenan, but I'm sorry.
Wa alaikum salam.